بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1420 da 45, wanda ya zo daidai da 27 ga watan uku a Gregorian kalanda 2024. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyeti, wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hashri, kuma mun kwana a nambar aya ta ainihin wato 5. Yau za mu tashi a nambar aya ta 6. Alarama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله ولكن الله يسلط رسله على من يشاء.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Na'am.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
Na'am.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Na'am.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Malaman musulunci sun kasafta dukiyar da take shigowa musulunci, kuɗin shiga da ke shigowa musulunci, wato hannun jarin musulunci ko kuma rabano na musulunci, kashe uku. Kashi na farko shine ganima, wanda ita ganima ana samunta ne idan aka gwabza da kafirai kuma Allah ya sa aka yi nasara a kansu, to sai a ɗebe dukkanin dukiyarsu a matsayin ganima. Aka yi faɗa tsakanin musulmai da kafirai, aka yi yaƙi wanda yaƙin ya cika dukkanin sharuɗa na yaƙi, ba harigido da hayaniya da bankaura ba, ina fata an fahimta, ko kawai zanga-zanga ta tashi a gari da ruɗu, kawai ku tafasa shagunan mutane kuna ɗiba kuna cewa ganima ba. Za ku nemo ayar da ta ce muku wannan ganima ne. Ina fata an fahimci maganar da kyau. Yawa yaƙi wanda ya cika dukkanin sharuɗa da dukkanin dokoki na yaƙi, aka gwabza aka yi nasara akan kafirai, to abin da duk aka samu nasu na dukiya za a ɗiba ne a matsayin menene? A matsayin ganima. Dukiya ta biyu ita ce dukiyar jizya. Ita kuma jizya ana samunta ne ta hanyar musulunci Ya zama zai zauna da, ma'ana musulmai su zama za su zauna, ko gwamnatin musulmai ta zama za ta zauna da kafirai a ƙarƙashinta, ma'ana kafirai za su zauna a ƙarƙashin gwamnatin musulunci, su ba za su yi addini ba, ko ba a tilasta su dole sai sun yi ba. Dama a ƙa'ida ba a tilasta mutum sai ya yi addini. To amma sun yadda za su sha ruwan gwamnatin musulunci, za su hau titin gwamnatin musulunci, za su hau ko za su ainihin wato sha wutan nefar gwamnatin musulunci ko wani abu makamancin haka. To za a dinga karɓar jizya a hannunsu, ko duk wata-wata, ko duk sati-sati, ko duk shekara-shekara. Na fata an fahimta. Dukiya ta uku da take shigowa musulunci ita ce dukiyar fai'i. Abinda ake cewa fai'i shine a samu wato shata fage da ɗiban daga tsakanin musulmai da kafirai, to sai kafiran su tsorata, su firgita, su razana, su gagara bugawa da gwabzawa da musulmai. Na fata an gane. Sai su gudu ko wani abu makamancin haka. To duk abin da aka ɗebo na dukiyarsu to ya zama fai'i. Na fata an gane. To shi fai'i ya kasu kashi biyu. Akwai wanda kaɗai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ake bawa, shi kaɗai shi yake da iko, shi yake da tasarrufi a kai, sai abin da ya ga dama zai yi da dukiyar, ko dai shi ya yi amfani da ita, ko ya yi amfani da ita a cikin gidan shi, ko kuma ya ɗauka ya kyautarwa da sahabbai da sauran bayin Allah mabukata, wanda mafi yawanci ma abin da annabi yake ko da an bashi dukiyar ainihin wato fai'i. Ina fata an gane. Sai kuma kashi na biyu a cikin dukiyar fai'i shine wanda za a raba tsakanin Allah da manzan Allah da miskinai da fakirai da sauran mutane mabukata kamar Ibnu Sabil, mutum matafiyi da dai sauransu, wanda za mu zo mu bayani a waɗannan ayoyi da alaramma ya jawo mana. Ina fata an gane. To shine anan sai Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi. Dan in ba a yi ma wannan bayanin ba, to duk abin da za mu zo mu faɗa ƙarƙashin wannan ayar da wahala ka fahimce shi. Ina fata an gane. So za ka ji menene wannan dukiya ta fai'i ake nufi da ita, kuma yaya ake raba ta, kuma wane ne ko suwaye suke iya mallakarta. To shine Allah ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi, abinda Allah maɗaukakin sarki ya bawa manzan Allah na dukiyar fai'i wanda Yahudawan Banu Nadir suka gudu suka bari. Dama mun ce dukiyar fai'i ita ne wanda ba a gwabza da kafiran ba, suka gudu suka bar dukiyarsu, to ta zama fai'i. Ina fata an fahimta. To sai a ɗiba, ita ba ganima ba ce, ita kuma ba jizya ba ce. An gane magana da kyau ko? To dama mun ce kuma kashi biyu ne, akwai wacce annabi aka bawa shi kaɗai, akwai kuma wacce aka bawa annabi da Allah da sauran ainihin wato mabukata. An gane? To shine Allah ya ce wa ma afa Allahu, abinda Allah ya bawa ainihin wato ala rasulihi, ya bawa manzansa na fai'i na dukiyar Banu Nadir. Ina fata an fahimta. Minhum, daga gurinsu wanda suka gudu suka bari, fama aujabtum alaihi, Allah ya ce shine dukiyar da ba ku kai farmaki ko ba ku zaburar da dawakanku alaishi a kansa ba, min khailin, na dokunanku. Ina fata an gane. Ma'ana ba ku zaburar da ababen hawanku kuka kai hari kuka kwato wannan dukiya a hannun su kafirai ba. An gane ko? Wala rikabin, haka kuma ba ku zaburar da raƙumanku ba, shine arrikabu a wannan gurin. Min khailin, dokuna, wala rikabin, ko kuma raƙumanku. Wato dukiya ce wanda aka same ta ba tare da an zaburar da dokuna wajen kai hari ba, ba kuma tare da an zaburar da raƙuma wajen kai hari ba. Ina fata an gane. A'a, guduwa suka yi suka bari, sai kuka zo kuka ainihin wato ɗiba. Walakin Allah, sai dai shi Allah subhanahu wa ta'ala, yusallitu rusulahu, yana ɗora manzanninsa alaman ya sha'u akan duk kafiran da Allah ya ga dama ya ba wa manzanninsa nasara a kansu, to sai ya ba su. Don haka Allah ya ɗora Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbai akan kafiran Yahudawan Banu Nadir, don haka yayi nasara a kansu sun gudu. Ina fata an gane. Wallahu, lalle Allah maɗaukakin sarki, ala kulli shay'in, akan dukkanin wani abu da ka sani, kadir, mai ainihin wato iko ne. To a ƙarƙashin wannan aya malamai suka ce kenan Allah ya nuna wannan dukiya ta fai'i da kafiran Yahudawan Banu Nadir suka gudu suka tsallake suka bari, Gaba ɗayanta ta Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan Allah ya bar wa manzon Allah, sai abin da Annabi ya ga dama zai yi da ita. An gane? Shi yake da cikakken tasarrufi a kanta. Kuma an ce dukiya ce mai yawa, domin su kansu irin kayan karau da kayan ado da kayan gwalagwalai da abubuwa da suka bari a cikin wannan gari, wato in ka gani abin sai ya baka mamaki. Dukiya ce ta biliyoyin nerori, billions of naira, wanda inda za a zo da su a yanzu a yi converting ɗinsu ba ƙaramin kuɗi ba ne. To amma a lokacin suka tsallake, suka gudu, suka bari da makamansu da sauran kayan alatunsu da komai suka tsallake. Allah ya ce gaba ɗaya na danƙa wa Annabi Muhammadu wannan dukiya. Shine manzan Allah ya ci gaba da rarrabawa sahabbai da mabukata, aka kai gurin ajiya inda duk wani mabukaci ya zo yana da buƙata a ɗauka, sai a ainihin wato bashi. Sannan shi ma Annabi yana tasarrufi da ita a karan kansa da kuma cikin gidansa. Sai Allah ya sake cewa ma afa Allahu ala rasulihi, amma abin da Allah ya ba wa manzan Allah na fai'i, ina fata an fahimta, min ahlil qura, daga sauran garuruwa da aka samu irin wannan fai'in a hannunsu, an so a yaƙe su amma suka razana, suka tsorata, an gane, suka gudu ba a yaƙin ba, ina fata an fahimta. Falillahi, to kaso ɗaya daga cikin wannan dukiya ta fai'i na waye ne? Na Allah ne. Ina fata an fahimta. Dama mun ce kashi biyu ne, mun ji yanzu kaso na farko an ba manzan Allah ne, kashi na biyu shine wanda aka ainihin wato raba hadda Allah a ciki. Ina fata an gane. Falillahi, na farko Allah yana da kaso, walin rasuli ko haka kuma manzan Allah ma yana da nasa kason. Ina fata an fahimta. Walidhil qurba, haka nan ahlul baiti su ne dhil qurba a nan gurin, ahlu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, alu Jafar ko da alu Aqilu da alu maza Ali da alu Abbas, waɗannan gaba ɗaya su ma suna da nasu kason a cikin wannan dukiya. An gane? Wal yatama, haka marayu su ma suna da nasu idan an samu irin wannan dukiya ta fai'i. Ina fata an gane. Wal masakin, haka miskinai ma suna da nasu kaso a cikin wannan. Wabnus sabili, haka nan wanda suka zugo gari a matsayin baki, ba su da guzurin da zai isar buƙata su aiwatar a gari ko kuma su wuce inda za su je, to su ma suna da nasu kaso a cikin wannan dukiya. Allah ya ce na yi haka ne kai la ya kuna dulatan bainal agniya minkum, saboda kar ya zama dukiya ta zama kadai tana zagayawa ne tsakanin mawadatanku. Idan aka ce su masu kuɗi suna da kuɗi, sannan an samu dukiyar fai'i da ganima, su ma sai an raba da su, to kaga ai dukiya ta koma hannun masu kuɗi gaba ɗaya ko ta ko ina. Ina fata an gane. Allah ya ce to na yi haka ne saboda kada dukiya ya zama kaɗai tana kaiwa da komowa, tana zirga-zirga, tana sintiri ne bainal agniya minkum, tsakanin mawadatan cikinku. Ya zama talakawa kawai sai dai su dinga ganin ana wadaƙa da nerori, ana cin kayan daɗi, ana hawa manyan motoci, su ba su da wata hanya da dukiya za ta shigo hannunsu. Allah ya ce to na ce a raba da fakirai da talakawa da makusanta da miskinai da Ibnu sabili ne ko abna'us sabili, saboda kar ya zama dukiyar ku kaɗai ne kuke jujjuya ta. An gane magana da kyau ku? Don Allah ku duba yadda musulunci yake kulawa da haƙƙin wanda ba shi da shi. Allah da kansa ya faɗi dalilin da ya sa ya wannan rabon. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma atakumur rasulu, dan haka duk abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da hi, fa khuduhu, ku riƙe hi, ku kama shi, ku riƙe hi gam. Wa ma nahakum anhu, abin da duk kuma ya hana ku, fantahu, ku ainihin wato hannu. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin ukuba ne, mai tsananin kamu ne. Na'udu ila hadhihi al-aya marratan ukhra, mu sake dawowa zuwa ga ayan nan a karo na biyu. A farko dai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana cewa ya ba wa manzan Allah dukiyar fai'i sallallahu alaihi wasallama, na farko abin da ya kamata kai musulmi ka sani shine ko da annabi an ɗauki dukiya an bashi, annabi ba shi yake cin dukiyar ba, domin ya faɗa cikin hadisi ya ce mali walid duniya illa karakibin istazalla tahta shajarati summa raha fatarakaha. Ya ce da ni da duniya kuma ni ina ni ina duniya, ni ba ni ba duniya, ba ni ba sauraron duniya. Illa karakibin, tsakanina da duniya manzon Allah ya ce ni kamar mahayi ne wanda ya ainihin wato hau wani ainihin wato abinan dokinsa ko raƙumansa ya yi tafiya. Ina fata an gane. Istazalla tahta shajarati, Da ya taho gajiya ta kama shi, sai ya nemi wata bishiya, sai ya ainihin wato sauka ya huta. Thumma raha, sa'an nan ya huta. Bayan ya huta, fataraka ha, kuma sai ya ainihin wato batta, ya tashi ya tafi. Kaga ai wannan bishiyar ba gurin zaman sa ba ne ai ko? Tunda wannan gurin dan hutu ne, minti 5, minti 10, minti 20, gwargwadon abin da ya ji ya dan huta, ya tashi ya yi gaba. To annabi matsayin duniya kenan a gurinsa, sallallahu alaihi wasallam. To da Allah, wanda ya ɗauki duniya a wannan matsayin shine zai tara dukiya ko ya tara kuɗi ko a bashi dukiyar fai'i ya kane ne, ya makalkale, ya daddanne, ya yi bake bake a kanta? Kana ga zai yi haka? Ba zai yi haka ba. Da haka ma aka samu ruwayoyi sun nuna annabi idan irin wannan dukiyar ta taru a gurinsa, yakan tara fakirai ne, yakan tara talakawa, yakan tara mabukata ne, duk sai ya raba musu gabaki ɗaya, har ta kai matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasa abin da zai ci wallahi da hi da iyalansa a cikin gidansa. Ba wai ba shi da hanyar samun kuɗi ba ne, a Allah ya bashi hanyoyi da har ma ya martayin dutsen Uhudu da dutsen kaza a mayar masa ba zinare ko azurfa in yana buƙata, amma annabi ya ce bana buƙata ne. Saboda haka yana da hanyar da zai ji daɗi ya yi walwala, amma ya barta don ya gyara lahirarsa. Ina fata an gane. To wannan shine. Don haka kar ka ji an ce an ba annabi dukiyar Banu Nadir ka ɗauka cewa wani annabi ne da ya zo don tara dukiya ko don tara kuɗi. To ka ji abin da ainihin wato yake yi da irin waɗannan dukiyoyi da dai shauransu. An gane maganar da kyau ko? Sannan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce lalle Allah yana ɗora bayinsa ko abin nan manzansa ko manzanninsa akan wanda ya ga dama. Wato Allah kenan ya ga dama ya firgita kafirai ko da ba su gwabza da annabawa ba, kamar yadda manzo Allah yake faɗa cewa da sirtu bir ru'bi ko masirata shaharin, an bani nasara ta hanyar firgita arna da kafirai tsawon tafiyar wata guda. Ina fata an fahimci magana. Ina da nasara ta hanyar firgita su da razana su, ko suna na suka ji hankalinsu sai ya tashi. Wallahi bari in gaya muku, ba wai a da da annabi ke raye ba, har yanzu nan idan aka ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai hantar arna ta kaɗa. Wallahi Allah ya bashi wannan izza, ya bashi wannan buwaya, ya bashi wannan karisma, ya bashi wannan girma da martaba. Duk wanda ba ƙaunar shi yake ba, daga an ambaci sunansa sai ya razana, sai ya firgita. Kai kuwa da ni, Allah ya saka mu cikin masu ƙaunar manzon Allah. Idan aka ambaci sunansa sai mu ji daɗi, mu ji walwala, mu ji farin ciki a cikin cikinmu, saboda an ambata mana masoyinmu, mai ƙaunarmu, wanda muke son sa, muke ƙaunarsa, kuma yake son mu, yake ƙaunar mu. Ina fata an gane. Don haka dai wannan shine. Sa'an nan bayan haka, abin da ya kamata mu fahimta na uku ko na huɗu a cikin waɗannan ayoyi shine Allah Maɗaukakin sarki yana kula da talakawa da marasa ƙarfi. Ka duba dukiyar fai'i, sai Allah ya ce falillahi walin rasuli. To har ma malamai suke tambaya, to ita dukiyar Allah an ware ya za a yi da ita? Aka ce an faɗa haka ne ta'azzuman wa takabburan, dan nuna girma da nuna buwayar Ubangiji. Amma asalin dukiyar ta Allah an ware ita ma annabi ake dankawa sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an gane. Shi kuma annabin an danka masa sai ya sake dawowa da muminai talakawa da fakirai, sai ya sake raba musu. Ina fata an gane. Kaga dai har yanzu dukiyar ta dawo hannun fakirai, ta dawo hannun ainihin wato talakawa. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce walidhil qurba, da ma'abota kusanci, su ne ainihin wato a ahlul baiti kamar yadda muka faɗa. Kuma su ahlul baiti malamai sun ce ba sa karewa, har yanzu nan akwai ahlul baiti rasulillahi, ba sa yankewa har duniya ta naɗe. Zurriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba za su kare ba jama'a, sai dai kawai idan kai zurriyar manzan Allah ne, to ka'ida shi ne a ganka kana bin Annabi Muhammadu. Malamai suka ce shi ne ma hikimar rufe ayar da Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ma'ana ba wai kai zuriyar annabi, ba wai kai dangin manzan Allah ba, a'a, shin kakanka Annabi Muhammadu akan hanyarsa kake, akan sunnarsa kake, akan tsarinsa kake, akan sulukinsa kake, akan addininsa kake? To lalle ka cika cikakken ɗaya daga cikin zurriyar manzan Allah. Amma daga ka watsar da addininsa, ka watsar da sunnarsa, ka watsar da tafarkinsa, to ko kana da dangantaka da shi, wannan dangantakar ba za ta tsinana maka komai ba wallahi. Ai an samu wasu a zamanin annabin wanda suna da dangantaka da manzan Allah, irin su Abu Jahal.
Suna dangantaka da Annabi.
Abu Lahab.
Da Abu Lahabin, afwan, Abu Lahabi, suna dangantaka da manzon Allah, amma haka suka tafi lahira cikin kaskantattu, wulakantattu, kafirai, arna. Dangantaka su da Annabi bata tsinana musu komai ba, dan ba su yi addini shi da sunnar shi ba. Ban gane ko kun gane ba. Da haka addini ba a alfahari da ni dan wane ne, ko ni dan gidan su wane ne, ko ni gado ne, ai babana kaza ne. Ba ruwan Allah da wannan. Ina fata an fahimci magana. Yasa wata rana Annabi yana tare da sahabbai, sai wannan da ke lokacin ba su jima da baro kafirci zuwa musulunci ba, ina fata an gane, sai zamanto akwai ɗan burbushi burbushin abubuwa na jahiliya tattare da wasu. Wannan sai tashi, sai ya bugi ƙirji, sai ya alfahari: ni ne ɗan gidan wane, jikan wane, babanmu da shine shugaban jahiliyar anguwarmu, kaza kaza kaza. Annabi ya ce ni ban ga dalilin da zai sa wasu su dinga miƙewa suna alfahari da waɗanda tuni sun zama gumaguman wutar jahannama ba. Ya kushe wannan alfaharin da suke yi. Ina fata an gane. Saboda ka gane cewa alfahari da ɗan wane ko wane bai tsinana ma komai a addini. Kawai mai kai wa Allah shine abin da Allah yake dubawa. An gane magana da kyau ko? Salmanul Farisi shi da ya miƙe sai ce ni kan ba ni da abin da zan yi alfahari da shi in ba musulunci ba. Ya ce abil Islama la aban lisiwahu idza iftakharu bi Qaisin aw Tamimi. Ya ce babana shine musulunci. Ya ce ni ɗin da kuke gani, babana har bautar wuta yayi, shine ma shugaban bautar wutar, ba irin addini na kafirci da ban yi ba, amma daga ƙarshe Allah ya tsamo ni daga wannan bala'i, ya sako ni cikin addinin musulunci, wannan addini. Ya ce don haka ni ba zan yi alfahari da ubana ba, don ubana ba mutuwar arziki yayi ba. Ina fata an gane, ba addinin Allah yayi ba, ba wani abin arziki ba, don haka ban ga abin alfahari da shi ba, ba zan yi alfahari da kaza da kaza da kaza ba. Abil Islama, babana shine addinin musulunci. Ina fata an fahimta. La aban liswahu, yace ba ni da uban da ya fi shi. Idza iftakharu bi Qaisin aw Tamim, idan mutane suna alfahari da kabilan su ta Qaisu aw Tamim ko kabilar Tamim, yace to ni bana alfahari da kabilanci ko yare na ko kungiyata ko kaza, musulunci shine abin alfahari na. Yau mun rasa irin su Salmanul Farisi, jama'a, wanda za su dinga alfahari da addinin musulunci, ba wai alfahari da gidansu ko famulinsu ko kaza ko kaza ba. Saboda haka wannan darussa da ake koya mana a cikin waɗannan ayoyi yana da kyau mu dinga ɗauka muna practicing ɗinsu a cikin al'amuranmu da ayyukanmu. Allah ya datar da mu. To shine yake cewa saboda kar ya zama dukiya tana kaiwa da komowa tsakanin waɗanda suke mawadata a cikin ku, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma atakumur rasulu, abinda Annabi ya zo muku da shi, fa khuduhu, ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci. Duk abinda Annabi ya zo mana da shi na addini, to mu yi ƙoƙari mu riƙe shi a matsayin addini. Abinda Annabi ya hana, ya ce kar mu yi, kuma mu yi ƙoƙarin hannuwa, jama'a.
Ma nahaitukum anhu.
Ma nahaitukum anhu fa'atu minhu mastata'tum.
Fajtanibu.
Fajtanibuhu mastata'tum wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hana ku, ku yi ƙoƙarin nisantarsa. Wa ma amartukum bihi, abin da kuma na saka ku yi, ya ce fa'atu minhu mastata'tum, ku yi shi gwargwadon iyawarku, gwargwadon har hali da dama da ƙarfi da lafiyar jikinku da lokacin da Allah ya baku. Kar ku yi sakaci da abin da na koya muku na addini, kar kuma ku yi sakaci wajen barin abin da na hana ku na aikin sabo da aikin banza da bid'o'i da abubuwan da Allah bai yarda da su ba. Na fata an gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa idan muka ba Annabi Muhammadu za mu tsira, kuma ba abin da Allah ya turo Annabi da shi in ba isarwa ba.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Na'am.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tuti'uhu, Allah ya ce idan kun bihi, tahtadu, za ku sami shiriya, za ku tsira duniya da lahira. Wallahi duk wani shehi ko duk wani malami ko duk wani mai karantarwa bai kai mana Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk abin da zaka zo ka karanta mana, to mu ji qala Allahu qala Rasulullah. Wannan shine kawai. Ko ka lura, duk abin da muka zo muke faɗa a nan, da wahala ku ji mun ce malam wane ya ce, sai maganarsa ta yi daidai da ta Allah ko ta yi daidai da tawa ta manzan Allah.
Ina fata an fahimci magana. Yasa Allah ya kira al'ummar duniya mumine gaba ɗaya, yace ya ayyuhal ladina amanu atiullaha.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, atiullaha wa atiur rasula, ku ba Allah ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ta yi na yi, bari na bari. Duk biyayyar da ba wannan ba, to Allah bai da ita ba wallahi. Allah in yace ma kayi kawai kayi, in yace ka bari ka bari, annabi yace ma kayi kayi, yace ma ka bari ka bari. Wannan shine biyayya. Amma da zaka kon dubu kana cewa kai masoyin annabi ne, ka cika duniya da ganga da kiɗa, ka zagaye duk gari, ba jerin gwano ba, ka yi na cinnaku ma, na fata an fahimta, ka yi na cinnaka da tururuwa duka, ka ce kai masoyin annabi ne. Wallahi in dai addinin da annabi ya zo da shi ba shi kake bi ɗoɗar ba, sunnar da manzon Allah ya zo da ita ba ita kake bi ɗoɗar ba, wallahi anta kadhibun, maƙaryaci ne kai, ba manzon Allah kake so ba wallahi. Kawai wata siyasar ka ne ka ɗauko ta yadda za ka hole, ta yadda za ka more, ta yadda za ka rankwale, ta yadda za ka kai ka komo, ka yi abubuwa na wadaƙa da bajinta, amma ba asalin addinin manzon Allah ka ɗauka ba. Da haka ati'u Allah wa ati'ur rasul, ya ce wa ulul amri minkum. Sannan ku bi shugabanninku waɗanda Allah ya danka lamarinku a hannunsu, matuƙar sun ja ku akan abin da yake na alheri to ku bi su. Yasa sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce musu innakum satarawna atharatan, ko za ku ga wasu abubuwa na rashin mutunci da rashin albarka da rashin arziki da za a yi. Na fata an fahimci magana. Wa umuran tunkirunaha, za ku ga wasu abubuwa da ba kwa so daga manyanku da shugabanninku da waɗanda suke jagorancin al'amuranku. Sai sahabbai suka ce fa ma za ta amuruna ya rasulullah, to in haka ta faru me kake umartar mu da shi? In muka ga abubuwan ki, abubuwan kyama, abubuwa suka rikice, muka rasa ina za mu sa kanmu, shugabanni suka danne mu, ya za mu yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce addu alhaqqa alladhi alaikum, haƙƙin da yake kanku na biyayya da da'a, na fata an fahimta, to ku ba da shi. Shine kaga wa ulul amri minkum din da Allah ya faɗa a nan ayar, na fata an gane. Haƙƙin da Allah ya ɗora muku na biyayya da gare su, da da'a gare su, da rashin fito na fito da su, da zanga-zanga da kaza da kaza, Allah ya ce to ku sauke wannan haƙƙin, kar ku fito na fito da su. Was'alullaha alladhi lakum, abinda ku kuma yake kansu shugabannin na haƙƙin ku, ku roki Allah, Allah ka bamu, ba shikenan ba? Ku yi ta addu'a kuna ya Allah ka ƙato mana haƙƙinmu, Allah sun zalunce mu, Allah sun tauye mana haƙƙi, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da ka ɗora musu, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza. Was'alullaha alladhi lakum. Annabi ya ce ku roƙi Allah abin da yake gurin su na haƙƙi, su kuma su ba ku wannan haƙƙi. Amma kar a same ka kana musulmi, a same ka kana faɗa da hayagaga da hayaniya da zanga-zanga da ɗiban ƙwaita da tsina na tsakaninka da waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu jagorancin ku a hannunsu. Ina fata an gane. Dan haka yace fa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace za ku ga irin waɗannan abubuwa. Dan haka wa ulul amri minkum, sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun samu jayayya da musanya da tattaunawa akan wani al'amari na addini ko na rayuwa ko ma wanne iri ne, farudduhu ila Allah, to ku ɗauki abin ku kai shi cikin Qur'ani ku nemo hukunci a cikinsa, shine farudduhu ila Allah. Ina fata an fahimta. In ba ku samu hukuncinsa ba kuma, war rasulu, ku koma cikin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce zalika khairun in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce in kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar ƙarshe. Sai malamai suka ce kenan mai iya mai da hukuncin abin da ya rikice zuwa ga Qur'ani ko sunna shine cikakken mai imani. In kaga kana haka to kana da imani, kaga baka haka to gaskiyar magana baka da cikakken imani. Ina fata an gane.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Na'am.
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allahu akbar. Allah ya ce fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba su taɓa yin imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun saka ka kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kai ne alƙali akan abin da ke faruwa tsakaninsu. Aurenka ya mutu, tafi gidan manzan Allah ka je ya ake gyarawa. Ina fata an fahimta. Rikici ne tsakaninka da babanka, tambayi hadisan manzan Allah ya za a sulhunta a gyara. Rikici ne da makocinka, zama da makota, zama da yan haya, zama da abokan kasuwa, ga shagonka ga nawa ne, ya za ka yi ka gane ya za ka zauna da kowa, ya za ka mu'amalanci kowa, ya za ka yi ibada, ya za ka yi addini, duka ka koma silsilatu ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jerin gir hadisan manzan Allah, za ka samu amsoshin waɗannan gabaki ɗaya a ciki. Ina fata an fahimci magana. Da haka ya ce fala wa rabbika la yu'minuna, mutane ba su taɓa yin imani ba in ji Allah, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun saka ka kai ne alƙali cikin abin da yake faruwa tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ya zamanto ba sa jin wani kaikayi a zuciyarsu dangane da abin da dukka hukunta. Ina fata an gane. Annabi ya ce idan ka saki matarka kar ta bar gidanka sai ta gama menene? Idda. To ya zama baka jin haushin Allah ko haushin manzon Allah akan wannan hukunci. Ka ci gaba da bata abinci, da bata abin sha, da sutura, ina fata an gane, da yi mata duk wata hidima har zuwa lokacin da ko dai ku sasanta ko kuma ta bar gidan. Dan dama Allah ya yi haka ne da manufar wala Allah kafin ta cika iddarta kai ka sauka daga fushin da kai wanda ta ɓata maka, ita kuma ta gane ta ma kuskure ta ba da haƙuri. Ina fata an fahimta. Tana haɗawa kuma da kwalliya da wanka da kayan ƙamshi. Daga ƙarshe sai ka ji to fa za ka yi wata mummunar asara.
Allah ya ditu ba da zalika amra.
Da Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Allah ya ce mai yiwuwa ya farar da wani abu tsakaninku kafin a ce idda ta ƙare. Na fata an fahimci magana. To don haka Allah madaukakin sarki ya ce hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan, ya zama baka jin kaikayi a zuciyarka dangane da annabi abin da ya shar'anta a yi, abin da musulunci ya shar'anta a yi, baka jin wani takaici a ranka. Wa yusallimu taslima, Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba sai sun sallama maka hakikanin sallama, sai sun miƙa wuya zuwa gare ka hakikanin miƙa wuya. To wannan shine. Dan haka kaga wannan duk yana nuna mana irin yadda ya kamata mu ɗauki addinin Annabi Muhammadu. Shi yasa wani daga cikin sahabbai ya ce ittabi'u wala tabtadi'u, ku yi biyayya cikin abin da aka ce muku, kar ku kirkiro. Ya ce faqad ku fitun, domin an riga an isar muku. Ko ba haka ba ne? Duk abin da ka sani na addini Allah ya gama shi. Duk abin da ka sani na musulunci manzon Allah ya gama shi. Da haka ya ce ittabi'u wala tabtadi'u, ku bi kar ku kirkiro wani abu sabo, faqad ku fitun, an gama muku addinin Allah. Ba abin da ya saura wanda he ka kawo sannan addini zai cika. A'a, Allah ya gama, manzon Allah ya gama. Kawai abin da ya rage ka je ka binciko me Allah ya ce akan wannan abun, a gaya ma ka yi aiki da shi ka samu tsira duniya da lahira. Na fata an gane.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Na'am.
وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya ce wa man yuti Allah war rasula, wanda ya bi Allah ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wallahi suna daga cikin mutanen da Allah ya yi wa ni'ima. Duk wanda yake bin manzon Allah cikin duk abin da ya saka shi, ina ka fito sunna, ina za ka sunna, komai naka sunna, komai naka yadda annabi ya ce, Sukan ce wai to wai mu he mu ce dole sai mun yi irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. A'a, mu ba mu ce dole komai exactly yadda Annabi yake yi haka za mu yi ba. Amma dai an ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil falahi falahu.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi, Allah ya ce ya kasance tattare da ku ya ku al'ummar musulmi cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikin kaiwarsa da komowarsa, cikin hada-hadarsa, cikin zamansa da iyalansa, cikin zamansa da makota, cikin zamansa da sahabbai, cikin sallarsa, cikin azuminsa, cikin aikin hajjinsa, cikin mu'amalarsa ta kasuwa, mu'amalarsa ta saye da sayarwa. Kana lakum, ya kasance a gare ku, fi rasulillahi, cikin gaba ɗaya rayuwar manzan Allah, uswatun hasanatun liman kana yarjullah, koyi mai kyau amma ga wanda yake so ya gama da Allah lafiya, wal yawmil akhir, yake so ya je lahira lafiya, wa zakara Allah kathira, kuma ya ambata Allah da menene? Da yawa. Ina fata an fahimci magana. Dan haka an girga yasa wani mawaƙi yake cewa da ukulla qaulin inda qauli Muhammadin, ya ce fa ma aminin fi dinihi ka mughamiri. Yace ku watsar da maganar kowa in manzon Allah yayi magana sallallahu alaihi wasallam. Fama aminun fi dinihi, ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa wanda yake da garanti a addininsa ka mugame kamar wanda yake rikici da kasada. Na fata an fahimci magana, da ruɗani a cikin addininsa, ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa su guri ɗaya. Wanda yake da garanti daga Annabi ya samu zai yi daidai da wanda ba shi da garantin daga manzan Allah ya samu nashi? Ba za su taɓa zuwa zama ɗaya ba. Yasa ya ce da'u kulla qaulin inda qauli Muhammadin fama aminun fi dinihi ka mughabiri. Wani kuma yake cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ya ce ni'mal matiyyati lil fata atharu, ya ce la targhabanna anil hadithi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu naharu, ya ce fala rubbama jahila al fata athara al huda wa shamsu bazigatul laha anwaru. Yace dinun nabiyyi Muhammadin, shi kaga addinin Annabi Muhammadu kuwa hadisai da ayoyi, shine al akhbar ana labarbarun manzon Allah, yanayin ibadarsa, yanayin zamansa, yanayin tashinsa, yanayin kwanciyarsa, yanayin tafiyarsa, yanayin zamansa da makota, yanayin zamansa da al'ummarsa. Dinin nabiyyi Muhammadin akhbar. Yace ni'mal matiyyati lil fata atharu, ma dalla da wannan raƙuma mai daɗin hawa, raƙuma sunnar Annabi Muhammadu, kana hawanta za ta kai ka tudun na tsira. Ina fata an gane. Madalla da wannan raƙuma mai daɗin hawa, ni'mal matiyyatu lil fata athar. Yace la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, karka kyamaci hadisi, karka kyamaci yan naga hadisi. In dai mutum zai yi addini ya ce Annabi ya ce kaza, ya ce to wannan mutumin bai kamata ya zama abin kyama a gurinka ba. Haka ne ko ba haka ba? In dai duk motsinsa zai ce ma manzan Allah ya ce kaza, kar mu yi kaza ko mu yi kaza, in kai musulmin arziki ne, to bai kamata wannan mutumin mai wannan siffar ya zama abin kyama a gurinka ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Bai kamata wannan mutum ya zama abin kyama a gurinka ba. Ya ce far ra'ayu lailu, ya ce kaga hifa hadi abin ra'ayi kamar duhun dare ne. In kana tafiya kullum a cikin ra'ayi, ba aya ba hadisi, to na rantse da Allah kamar wanda yake yawo a cikin duhun dare. Da Allah, mai yawo cikin duhun dare ba toci, ya san ina zai je? Zai fada rami ko ba zai fada ba? Zai iya bugar katanga ya fasa kansa ko ba zai iya buga ba? Zai iya fadawa lambatu ko ba zai fada ba? Zai iya karo da trailer ko ba zai iya karo da trailer? Zai iya karo da, ina fata an fahimci magana. Farra'ayu lailu, shi ra'ayi duhun dare sunansa, tafiya cikinsa bala'i ne. Wal hadithu naharu, shi kwa tafiya akan hadisi, Annabi ya ce, Allah ya ce, to kamar haske ne, kana ganin gabanka, kana nan ganin inda kake sa kafa, kana ganin yadda kake motsawa, kana ganin yadda kake komai. Haka dai ko ba haka ba? Saboda kana aiki da hujja, kana aiki da dalili. Sai ce fala rubbama jahilal fata athar huda, sau da yawa za a ga saurayi ko matashi ya ɓace wa hanya. Ya ce wa shamsu bazigatul laha anwa, ma'ana ya shiga harkar bid'a da harkar abunan abubuwa na shirme. Ya ce to fa shamsu bazigatul laha anwa, Ita rana, ma'ana hadisan manzan Allah ke, wato habaici ne aka yi a cikin wannan baitin, sai an fassara ma sannan ka gane. In ba fassara aka yi ba, za ka taba gane ina baitukan suka tunkara ba. Ina fata an gane. Fa shamsu bazigatul laha anwaru, to rana ta zama ga ta nan a fili, ga haske ta haska ma, sai ka san inda za ka yi. Ma'ana sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, wani ko sai waye kullul ulumi suwal qur'ani mashghalatun, ya ce illa al haditha wa illa al fiqh fi ad-din, al ilmu ma kana fihi qala haddathana, ya ce wa ma siwa zaka fa waswasatu shayatin. Yace kullul ulumi, dukkanin ilimi da ka gani a duniya, suwal qur'ani, in dai ba a qur'ani za a ɗauko shi ba, mashgalatun, to hayaniyar banza sunan shi. Wallahi barin gaya muku, hatta abubuwan da turawa suke tunƙaho da hi, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga qur'ani da hadisin manzon Allah suka samu shi. Kaso 85 zuwa 90 cikin 100 na ilimomin da yau ake amfani da su, idan ka je kana bincike za ka samu asalinsu sun zo ne daga qur'ani ko daga sunnar Manzon Allah. Yanzu idan ka ɗauki harkar likitanci, al-Imam Ibn al-Qayyim ya rubuta littafi ya sa masa Ad-Dibbun Nabawi. Idan ka je za ka je yadda ake maganin zazzaɓi. Kuma a lokacin da ya rubuta littafin ba a san ma wata tsiya harkar likitanci ba a duniya, ma'ana harkar karatun boko na likitanci, ina fata kun gane. Amma sun rubuta yadda za a yi jinyar zazzaɓi, yadda za a yi kaza, yadda za a yi kaza. Kai jama'a, yanzu za ku je ku ga asibiti, idan zazzaɓi yayi wa yaro zafi da yawa, sai ga likitoci sai su ce a jika tsumma da ruwa mai sanyi a dinga danna mishi a gadon bayan da ina ne, za a ga zazzaɓin ya sauka. An yi allurar take, an yi waye yaki, an ɗora drip ɗin yaki, sai a dinga wannan, a dinga wannan. To ko kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun zamanin sa idan zazzaɓi ko ciwon kai yayi wa manzon Allah zafi, akan yi masa, shi yasa ake masa wannan, asali daga manzon Allah aka samu. Na fata an fahimci magana. Hatta kai matakin da lokacin jinyar rasuwarsa yana cewa matansa, ba'uli ma'an fil mikhbar, ku zuba min ruwa a cikin salka. Idan ciwon kai yayi zafi, annabi ya tashi zai tafi masallaci, ya yanki jiki ya faɗi, sai ce ku zuba min ruwa, sai su zuba masa ruwa. In ya ji sanyi, zazzaɓin ya ɗan sauka, ya ji kamar dama dama, sai ya yunkura zai tashi, sai ƙara komawa. Kaga wannan likitancin daga manzon Allah aka samu shi, jama'a. Ina fata an fahimta. So haka zaka je ka samu malamai sun rubuta littattafai wanda suke da alaka da harkar likitanci. Idan ka zo ɓangaren abin da ya shafi wannan jirgin sama da kake gani, ɗaya ne daga cikin malaman musulunci ya fara gwada jirgin sama, limamin Cordoba ko Kurtuba. Ina fata an fahimci magana. Shi ya fara gwadawa, kuma aka zo aka ga abin yayi. Yau turawa suka ɗauka suke tinkaho da shi a matsayin ilimin su, amma ƙarya suke, ba nasu ba ne. Idan ka dawo harkar geography, sanin sararin samaniya da yanayinta, duka wannan ilimi ne a cikin musulunci. Ga sunan yadda Allah ya bayanin farin wata, da yadda Allah ya bayanin rana, da yadda Allah ya bayanin yadda ita kanta sararin samaniya. To duk wannan daga nan aka samo su, suka narka, suka narka, suka mai da shi abin nan. In ka dawo harkar lissafi, akwai wani darasi a lissafi ana ce masa algebra ko? Sunan wani malami ne daga cikin malaman musulunci, Jabir ibn Hayyan. Da a lissafin boko babu mai zero. Da daga 1 2 3 zuwa 9 ne, babu zero. Da wani malami ne daga cikin malaman musulunci ya kirkiro menene? Ya kirkiro zero. Yan bantan uba da ba su san wannan abun ba sai da malaman musulunci, amma yau su ne suka zo suna mana tunƙaho da shi. Allah malam, abin takaici da haushi malam, duk ilimin gaba ɗaya namu ne malam, suka ƙwace suka dawo suna tunƙaho da shi alhalin namu ne.
Sai ka ji ana ƙara mana su.
Eh, yau ga hiziran sun mai da hima abin satar kuɗin mu. Allah ya sauwaƙe. Da haka ya ce al-Imam al-Khawarizmi, algorithm, yes, duk gashi nan. Idan ka je ka buga www.islamicscientists.com, kana buga wannan, in aka jero ma sunayen manyan malamai wanda duk su suka kirkiro waɗannan ilmomin, malamanmu na musulunci, na rantse da Allah abin sai ya baka takaici da kuka cewa a duk wannan abin da duniya yau take tunƙaho da shi gaba ɗayansa daga musulunci suke. Yanzu nan in kana da waya ka buga ka gani,
Su Ibn Sina.
Su Ibnu Sina.
Alkindi.
Eh, Alkindi ko? Ga sunan duka manyan malamai, duk su ne. Yasa wannan mawaƙi yake cewa kullul ulumi suwal qur'ani mashgalatu. Duk ilimin da ba a Qur'ani aka samu shi ba hayaniyar banza ne da bankaura. Kuma haka ne, domin komai daga gurinsa aka samu. Yace illal hadisa wa illal fiqha fi dini, sai hadisi sai fiqhu a cikin addini. Yace al ilmu ma kana fihi qala haddathana, ilimi shine fa abin da annabi ya ce haddathana, akhbarana, anba'ana har zuwa ƙarshe. Ina fata an gane. Wa ma siwa zaka fa waswasatu shayatin, ya ce duk abin da ya saba wa ilimin Qur'ani ko sunna to wannan waswasin shaydan ne. To shi yasa kai kar ka je ka suna tunƙaho da boko, ka je ka biye musu ka zama lalataccen dan boko. A'a, yanzu boko ne da qiyamul laili. Ina fata an gane. Boko ne da karatun Alqur'ani, boko ne da hadda, boko ne da sanin fiqihu, boko ne da sanin musulunci. Ka lura ka ga yanzu hatta malamanmu waɗanda suke 'yan boko wanda suka hada da addini sai kaga sun fi ba da gudunmawa wa addini da musulunci sama da sauran. Haka ne ko ba haka? Saboda su sun hada duniya da lahira gaba ki ɗaya. To don haka kar ka zama ɗan boko su je su hallaka ka da abin da dama naka ne, kuma su sa ka bar Allah bayan arzikin dama daga gurinka suka ɗauko shi. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Saboda haka Annabi Muhammadu ya zo mana da dukkanin alkhairin duniya da lahira, sai dai idan mutum bai sani ba to shikenan sai je ta hayaniya da bankaura. Allah madaukakin sarki ya yayi mana. Shi ne yake cewa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abin da annabi ya zo muku da shi ku riki. To kun san yawanci malamai ba su da'awa, masu karantarwa, zaka ga yawanci wasu hauhinsu suke ji, musamman wanda suke cewa abu sunna. To sai aka samu irin wannan a cikin Sahihu Muslim da abin nan Bukhari da Muslim, daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya tsaya yana karantar da wani hadisi, yana cewa la'ana Allahul washimati wal mustawshimati. Allah ya tsine wa masu menene, wato abin nan gyaran gira da wushiriya, irin yadda za a kankara mutum wushiriya, ina fata an fahimta, ko kuma a yi masa zane a fuska irin kwala biyu ko kwala menene uku uku da shauransu, irin wannan abun. An gane magana da kyau ko? Wannasimati wal mustawsimati ko wal mutafallijati lil husni, da masu tsaga haƙora ko wushirya dan kawai su yi kyau, ina fata an fahimta. Allah ya ce ya la'anci waɗannan bayi. Abdullahi dan Mas'ud yana karanta hadisin wa mutane, ya ce almughayyirati khalqallahi, waɗanda suke canza halittar Allah. Qala fa balaga imra'atun min bani asadin fil baiti yuqalu laha Ummu Yaqub. Wannan labarin sai ya zo wa wata mata ana ce mata Uwar Yaqub. Sai labari ya zo mata, ai Abdullahi dan Mas'ud ya je yana ta karanto hadisi yana cewa Allah ya tsine wa masu kaza, Allah ya tsine wa masu kaza. Ina fata an gane. Yana cewa annabi ya faɗa. An gane? Faja'at ilaihi, wannan mata ta taho gurinsa. An gane? Faqalat balagani annaka qulta kaza wa kaza, ko?
Kaita wa kaita.
Qulta wa qulta wa qulta, ko?
Kaita wa kaita.
Okay, annaka qulta kaita wa kaita, ma'ana ka faɗi kaza, ka faɗi kaza.
Kaita wa
Tana kamar tana aibanta abin da yake faɗa. Tana cewa mun ji kana ta hayaniya, kana cewa ai Allah ya ce kaza, ya tsine wa kaza, yayi kaza, yayi kaza. Qala mali la an anu malla ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaji manya. Abdullahi dan Mas'ud ya ce to ni ko me ya dame ni da ba zan tsine wanda manzon Allah ya tsine mishi albarka ba? Yace kina so mu saka ya ne mu ce ba haka ba ne, mu yi wa abin kwalliya? Yadda annabi ya ce Allah ya tsine wa mai kankara wushirya, Allah ya tsine wa mai izani, Allah ya tsine wa mai wane ne, mai gyara gira da waye, da haka za mu faɗa mu ce Allah ya tsine masa kaza. An gane? Me yasa ba zan tsine masa ba? Wa fi kitabillahi ta'ala, kuma Allah ya faɗa hakan a cikin Alqur'ani. Qalat inni la aqra'u ma baina lawhaihi fama wajadtuhu. Tace to ka ce a cikin Alqur'ani ma akwai, ni kuma na zo na karanta Qur'ani tun daga bangonsa har ƙarshe ban gani ba. Na fata kun fahimci magana, na fata an fahimta. Faqala in kunti qara'atihi faqad wajadtihi, ko in har kin karanta din to lalle ku kin samu. Amma qara'ati Amma baki karanta bane a cikin Alqur'ani da Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu? Sai ja mata wannan ayar da yanzu muke tafsirinta. Ina fata an fahimta. Abinda annabi ya zo muku ku yi aiki da shi, abinda ya hana ku ku hannu. Tunda ya hana wannan abubuwan, yace ya tsine wa mai yi, ai kaga dole abi. Kuma wannan ayar ai wannan magana take fassarawa. Ina fata an gane. Bala, ita ce lalle haka ne, to na yadda. To bari ka ji ta inda ta bullo masa, ta inda zaka gane marasa gaskiya kullum ƙoƙarin su su ci gyaran mai gaya musu. Kullum mutane so suke kai akara maka Allahu da kake ta cewa kaza ba kyau, to bari su leƙa su leƙa su gano kai kuma ina ka samu matsala. Ina fata an gane magana. Yasa dole ne kai malami kai ƙoƙarin kiyaye kanka da mutuncinka daga dukkanin abin da zai iya bata ma mutunci ko kuma zai jawo maka matsala. Sannan ka hada da addu'a, domin in ba haka ba akwai wasu suna nan, kai din da kake gaya musu gaskiya ba fatan su ka gama lafiya ba, a'a, ƙoƙarin su shine kai ta ina ka zame, sai su fito su aibanta ka da wannan cewa kai ne mai faɗin kaza, to kai ma ga abu kaza ya same ka. Qalat bala, sai tace na yadda. Qala, sai yace fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, matarka ma tana tsaga wushiriya, tana zane, tana kaza, tana gyara. Kun gane maganar da kyau? In kai ka zo yanzu kana wa mutane wa'azi, to a gidanka ma ana aikatawa. To kaga malam dole hankalinsa ya tashi. A to kana wa'azi akan abu, a zo a ce ma a gidanka ma ana ai kaga akwai damuwa ko? Ko ba haka bane? Ta ce gidanka ma ana yi. Kala, sai ya ce idhabi fanzuri, ya ce a ki dai je ki duba ki bincika, ba ma ni zan duba ba. A wata ruwaya an ce cewa ya tsaya ina zuwa. Sai ya tashi sai ya shiga cikin gida ya tambaye su, a cikin ku akwai alwashimatu wal mustawshimati wal wasimatu wal mustawsimati wal mutafallijati lil husn? Akwai masu wannan aikin a cikin ku? Aka bincika kaf cikin matan Abdullahi dan Mas'udu babu mai wannan aikin. Ta faɗa haka ne dan ta aibanta shi. Shine abin da muke faɗa cewa wasu ƙoƙarin su kai mai wa'azi ya za a yi ka samu tasgaro, in ma suka rasa sai su yarfa maka na ƙarya da sharri. Ina fata kun fahimci magana. Shine je duba sai bai samu ba, yazo yace wallahi summa tallahi, da na je kamar yadda kika faɗa an sami mai wannan aikin a cikin gidana, to daga yau ta bar gidana kenan wallahi. Yace to amma na je na duba, ƙarya kike, babu mai irin wannan aikin a gidana. A wannan ruwayar kuma sai yazo cewa idhabi fanzuri, ki je ki duba ki gani. Fa zahabat, sai wannan mata ta tafi, falam tara min menene hajati ha shay'an, bata samu biyan buƙatar ta na cewa matan Abdullahi dan Mas'ud suna aikata wannan ba. Faja'at faqalat, sai ta zo gurin Abdullahi dan Mas'ud sai ta ce ma ra'aitu shay'an, ni ban ga komai ba. Qala law kana kaza lam yujami'ina, lam tujami'ina, inda a ce akwai wannan to da bata zauna tare da mu ba, wallahi tallahi da na kore ta a gidana. Kun gane magana da kyau? Saboda haka dole ne mu ji tsoron Allah wajen kula. Annabi ya ja kunnan mu, Allah ya ja kunnan mu cewa abinda ya ainihin wato saka mu mu yi, abinda ya hana mu kuma mu hannu. Ya tabbata dai har ilo a cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abi Huraira, Allah ya hada mu da Abu Huraira a Jannatul Firdaus. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma idza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tu, idan na umarce ku da abu to ku yi shi gwargwadon iyawarku. Ina fata an fahimta. Wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abinda na hana ku kuma ku yi ƙoƙari ku nisance shi. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin ukuba ne, idan kuka saba masa zai kama ku akan abin da kuka aikata. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah shi yafe mana. A hadha huwa ma indana billahi tawfiqi. A za mu dakata ana, amma za mu karanto abin da muka samu na gudunmawa, wanda gaskiya yau mun samu gudunmawa mai yawa, kusan akalla mutum kusan 69 suka ba da gudunmawarsu, mutum kusan 69. So na farko wanda ya kawo gudunmawa shine wani bawan Allah ya sa 500, sai wani bawan Allah ya sa naira abin nan, wani bawan Allah shi ma ya sa naira 5,000, sai 50,000 kai ko 50,000, wani bawan Allah ya sa 50,000. Jama'a, wani bawan Allah nan ba wani bane, Malam Mahmud Arabi ne, baya so mu faɗa, tun jiya ya sa kuɗin, kuma na ji labarin ya sa kuɗin, baya so a faɗa, amma mu mun faɗa. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. To sannan sai wani ya sa sadaka naira 200 shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Isa Abubakar Babajo ya sa naira 2,000, Muhammad Abbas ya sa naira 1,000, sannan sai Adamu A Adamu ko Adam A Adam ya sa 1,000, sai Madu Abu Ali shi ma ya sa 300, sai Bello Ibrahim ya sa naira 2,000, sai Isa Adamu ya sa naira 1,000, sai Hadiza Sani Kalima ta sa ₦5,000, sai Mustapha Abdullahi ya sa ₦300, sai Shukura, to Shukura Widin Welding kai ko Shukura Welding, ina jin gurin walda ne mai suna Shukura ko, to ya sa ₦1,000, sai Muhammad Abana ya sa ₦200, sai Abdulsalam Muhammad ya sa ₦150, sai Musa Abubakar ya sa ₦200, sai wani ya yi transfer ₦1,000, sai Ismail Ibrahim ya sa Ismail Ibrahim Muhammad ya sa ₦200, sai Bello Muhammad ya sa ₦500, sai Nasir Umar ya sa ₦500, sai Habiba Haruna ta sa ₦2,000, Habiba Haruna Isa kenan, sai Sayo Jauro Alhaji ya sa ₦2,000, sai Baba Liman ya sa ₦1,000, sai Bukar Haruna ya sa ₦100, sai menene abin nan Hamza Hussein ya sa ₦1,000, sai Ibrahim Muhammad Bello ya sa ₦300, sai Yahaya Yusuf ya sa ₦500, sai Balkisu Adam ta sa ₦500, wani ya sa fi sabilillahi ₦200 ba suna, sai Haruna Abdurrashid ya sa 1,000, sai Madu Adamu Malam ya sa ₦100, sai Salisu Umar ya sa ₦500, Muhammad Sani Magaji ya sa ₦500, Musa Umar ya sa ₦500, Umar Abdullahi ya sa ₦500, Fatima Abdullahi ta sa ₦2,000, Bashir Muhammad ya sa ₦1,000, Ibrahim Muhammad ya sa ₦500, Nawar to BOP ko kon ne ko mene ₦500, sai Isa Musa ya sa ₦500, sai wani ya yi transfer ₦1,000, sai Hafsat Umar Ibrahim ta sa ₦200, sai Haggai Mustapha ko Mustapha Haggai ko ₦1,000, sai Abdulkadir Sa'idu ya sa ₦200, sai Ibrahim Muhammad ya sa 200, Ibrahim Abdullahi ya sa ₦500, sai wani ya yi transfer ₦200, Umar Muhammad ya sa ₦450, sai Muhammad Sa'id Al'amir ya sa ₦1,000, sai Hassana Abdulkadir Musa ta sa ₦500, Abu Amira ya sa ₦500, sai Hajiya Abubakar ta sa ₦300, Aliyu Shehu ya Adam ya sa ₦1,000, Isa Mijin Yawa ya sa ₦150, sai Omuku Muhammad Ari ya sa ₦1,000, sai to assist menene assist kuma ₦500 shi ma ya sa. Jibrin Muhammad Jibrin ya sa ₦200, Muhammad Gambo ya sa ₦500, sai Aisha Garba Usman ta sa ₦1,000, Bello Kamaluddin ya sa ₦200, Ɗanladi Mustapha ya sa ₦500, Muhammad Najibu ya sa ₦200, sai Ali Adamu ya sa ₦1,000, wani ya transfer 1,000, Maryam Awwal Jeka da Fari ta sa ₦500, sai Halilu Ibrahim ya sa ₦1,000, Umar Sha'aibu ya sa ₦250, sai Musa Abubakar ya sa 200, sai Hamza Jibrin ya sa 1,000. Total abin da muka samu a yau ₦100,000 da ₦500 shine abin da muka samu a yau. Na fata an fahimta. A total ɗin kuɗinmu gaba ɗaya kuma grand total kenan a ₦900,184 daidai, 900,184 shine kuɗinmu. Mun kusa miliyan fa, in Allah ya ina ga zuwa gobe za mu rufe miliyan ɗin nan. To sai akawun ɗin kamar yadda muka sha faɗa dai, Abubakar Yaya Arabi Foundation sunan bankin, sunan akawun ɗin, sai Unity Bank shine bankin, akawun number 0052120730, 0052120730. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Ya Allah, waɗanda suka ba da wannan gudunmawa.
Kasan wanda suna wani kamfani suka wani abu suka sannan mutane na ulcer suke so a ba wa a sanarwa jama'a.
Allah ya biya kowa da aljanna bukatunsu, da wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba. Muna addu'a Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ya yi musu damuwoyi da matsalolin da suke ciki, ya yi mana damuwoyi da matsaloli. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum.